Jibrin. Hajiya Sara ta shigo ma'aikata. Da girma Matawalle, ina neman alfarma a ɗora Hajara akan wannan kujera.
Bata cancanci a ɗora ta a wannan matsayin ba.
To waye za a ɗora?
Kai za ka zauna a kan wannan kujerar.
Ha, mai girma Matawalle, gaskiya ina tsoron kujerar nan.
Zo ka zauna a kan wannan kujerar.
Baɗa yaji, me za ka ci Excellency ya samu kujera?
Muna taka murna.
To na ba Karima mataimakiyata.
Kai ka san za ta ci ƙaniyar 'yan kusun kwa. Barayin banza, 'yan zaman kashe wando.
Sojan ma'aiki, za mu yi hukunci, amma kuma muna neman shawararka.
Idan za a hukunta su, to a yi masu daidai da zunubin da suka aikata.
To kamar ya kenan?
Su tozarta, su wulaƙanta.
Kut, me kake nufi da hakan?
Ta hakan ne mai hali irin nasu zai san cewa hanya irin tasu ba a bar bi ba ce.
A'a, gaskiya ina da damuwa kan wannan hukuncin.
To kai menene damuwarka idan Ubangiji ya halaka azzalumai?
Badaji, ke da kanka ka san fa suna da rabo saboda sun daɗe suna aiwatar da wannan laifi.
Inda suna da rabo, ai tun a lokacin za su tuba.
Me tsakaninsu da Karima?
Babu irin magiyar da bata yi musu ba, amma suka zaɓi son duniya fiye da jin tsoron Ubangijinsu.
Sojan ma'aiki, me kake so akan wannan hukuncin?
So nake ma da su da masu goya musu baya, Ubangiji ya kulle kulin kubura ya.
Jibrin, kana faji. Me kake makuka?
Kamar ni Jibrin a cikin wannan ma'aikata a samu wanda su dinga gaya min magana.
Sojan ma'aiki, wata shawara zaka ba Karima?
Ragowar 'ya'yan mage Karima kuma su ma a sannu a hankali gaskiya za ta yi aikinta a kansu.
Karima, ya kamata ki buɗe baki ki magana, bai yiwuwa mun zo muna magana akan ki kuma ki zo ki mutane shi.
Faɗa ya ƙare tunda dai an sauke Hajiya Izza daga kan kujerarta.
To malama, wace irin shawara za ki iya bada akan wannan hidimar?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamomin munafiki guda uku ne.
To a lissafa mu su mu ji.
Idan yayi zance sai yayi ƙarya, idan ya ɗau alƙawari sai ya saba, idan aka amince da shi sai ya ha'inci.
Wannan alamomin sun tabbata ga Hajiya Nafisa.
Amma ina so ka sani, nan muna duniya ne, kuma ita wannan duniyar tana da faɗi.
Shi sakamakon lahira ya riske ki haka wallahi.
Inda a ce sakamakon lahira ne ya riske ni a haka, to da sai in ce na yi mummunan ƙarshe.
Yanzu me ya takaicin ki?
Takaici na ɗaya ne, wai mutumin da na tsana yau shi ne akan kujerata.
Kai da wace addu'a ce kake ragargaza munafukai?
Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika nastaghiisu.
To alhamdulillah ka.